هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirinmu na fassarar littafin Akhdari, matanin Al-Akhdari, kashi na huɗu. Yau za mu tashi a fasalin tsarki. Tsarki ya kasu kashi biyu. Na farko, tsarkin hadasi. Na biyu, tsarkin kabasi. Tsarkin hadasi shine tsarkin duk wani abu da ke fita daga jikin mutum, kamar fitsari, bayan gida, maniyi, maziyi, jinin haila, jinin haihuwa da makamantansu. Tsarkin kabasi shine kamar abin da yake taɓa mutum na tufafi da wurin sallah da jiki. Malam ya ce dukkaninsu wancan rabe-raben tsarki baya inganta, baya yiwuwa sai da ruwa, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa shine ruwan da launinsa bai canja ba, ko ɗanɗanonsa ko warinsa. Idan ya canza da abin da ba tare suke ba, kamar mai da man dabbobi, dukkanin wannan da ƙazantar dabbobi da sabulu da ƙazanta kowace iri da abin da ya kama da shi. Malam ya ci gaba da cewa babu laifi ga ruwa na daga turɓaya da ruwan kanwa wanda dama haka ya zo yana da kanwa-kanwan ruwan ko gishiri-gishiri ko jar ƙasa da abin da ya kama da shi. Ƙarin bayani, wanda ake nufi mai tsarki wanda yake kau da wancan nau'ika na najasa biyu shine wanda wani abu bai taɓa shi ba, ko da ko wannan abun ana cinsa, amma babu laifi ga ruwan da asalin halittarsa haka ya zo, kamar mai kanwa-kanwa ko gishiri-gishiri da sauransu. Na muka kawo ƙarshen wannan kashi na huɗu. Mu haɗu a kashi na biyar. Kuna tare da tashan Zidarus Sunna TV. Kar ku manta ku danna subscribe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.